Wai shi Turji, Turji da ake ce Turji, kai nawa yake da shi?
Na'am.
Kai ɗaya ne fa kamar nawa anan. Tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Akwai ran da na ɗora alkawari cewa ni zan kama Turji. A wannan watan aka ɗauke ni aka kai ni na zauna a Keffi Prison.
Kai daɗe, ya sunanka?
Sunana Aminu Aliyu Wayas, ana mun lakabi da AKA Tiger alias Otapia. Ni ne komanda na jagoran tawaga masu yaƙi da mugayen mutane.
Masha Allah, kamar yadda kuka ji sunansa da matsayinsa, za mu je kai tsaye cikin tambayoyi abin da ya shafi security, domin na san da kun ga wannan shigar kun san ina aka dosa. Ranka ya daɗe, ƙasar mu harkar security kullum tana ɗaya daga cikin harkokin da ake wato ganin an samu gazawa a cikinta. Me yake kawo irin wannan naƙasu?
To, a gaskiya ba wai an samu gazawa ba ne. Wanda za su tsaya su yi domin Allah su ne aka samu akasi a kansu. Saboda yanzu wani zaka ga ya shiga soja. In ka je ba dun waye ma ƙasa aiki ba ne. Don ya samu abin da zai ciyar da kansa da iyayensa da 'yan uwansa ne. Shi yasa za ga mutum ya shiga soja yau, kaga wani ma aka ce za a tura shi waje kaza, bai so a tura shi saboda menene? Yanayi. Saboda yanayin da ake samu daga wajen manyan sojojin. Ba so suke yaran su jajirce su yi aiki ba. In suna so yaran su jajirce su yi aiki, dole za su bi masu haƙƙinsu. Su samu. Yau za ga soja abu ya an kashe soja yau, sai ka zo ka samu cewa wannan sojan a biya ma iyalansa ma kuɗin da za su samu na abinci babu.
Benefit.
Benefit ɗinsa. Sai ga ana ta wahala, ana ta wahala, har a je Brekete Family. Ana maganan benefit, benefit. Sai ga kafin ka sani an ɗibi kayan shi an watsa mai a waje. To saboda Allah, to irin wannan abun waye zai yadda ya sadaukar da ransa, saboda ya san in ya mutu ba wanda zai tsaya ya taimaka ma 'ya'yansa ko iyayensa?
Gaskiya ne. A mun samu labarin ka kware wajen kama barayi, ko da kuwa barayin nan sun yi sata sun gudu sun bar inda suke. Shin ko menene, shin kowane irin hanyoyi kake bi don kama irin waɗannan barayi da kai shuhura?
Eh to, gaskiya a nawa dai baiwa ne daga Allah. Ko ba haka ba? Kuma duk wani ɓarawon da kaga in na bi na kama ko ya gudu, to ya cuce bawan Allah ne. Saboda akwai zaga akasari za ga mutum ya je gona, da kuɗin gonan yake biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta. Ko kuma suka samu ma'aikacin gwamnati ne, zai tashi daga nan zai shiga garin Abuja, kuɗin mota 1,000, ya dawo 1,000, nawa ake biyan su salary. Zai zo haka kawai sai ga wani katon banza ya shiga je ya sassare shi, ya ƙwace mai waya, ya ƙwace mai kaya. Ƙarshen ta tibin bango sai su ɗauki dutse su fasa, saboda suna gani ba za su iya fitar da shi ba. To kaga in ka taɓa wani bawan Allah da na ga wahalan da yake yi don ya samu abin da yake biyan ma kanshi buƙata, kaga ba barin ka zan yi ba, zan so lallai ka shiga hannu saboda me dukiyan wannan bawan Allah ya dawo.
A matsayinka na masanin harkar tsaro, shin wane dabaru ko wane hanyoyi ya kamata a bi don ganin an daƙile irin sace-sace na mutane da tashin ƙauyuku da ake a yankin Zamfara, Sokoto, Katsina da ma yankin arewacin Najeriya?
A gaskiya ni a nawa, manyan mu arewan su ne azzalumai. Daga kan, ba zan ce ma kowa ba, daga kan sanata, House of Reps, su ne azzalumai.
Me dalilinka?
Dalili na shine yau kai ɗan arewa ne, kuma kana tafiya zaka je kana neman kuri'a, zaka je kana bin ƙauyuka ƙauyuka ƙauyuka, ba za a taɓa farmake ka ba har ka fito. To amma menene, in wani talaka ya je ko kuma wanda ake ganin talaka za su zaɓe shi, sai ga an farmake shi. Sai ka san cewa wayannan sanatocinmu in sun tsaya dan Allah za su yi kuma dan Allah, to ina ga wannan matsalan da ake samu ba za a same shi ba. Akwai ran da na ɗora alkawari cewa ni zan kama Turji. A wannan watan aka ɗauke ni aka kai ni na zauna a Keffi Prison. Kaga al'amari na ya gushe kenan. Da na yi niyan ko gwamnati ta yarda ko bata yarda ba, zan shiga da yarana in ga cewa ni Aminu na kawo ƙarshen Bello Turji.
Saboda shi ba komai ba ne.
To kuma baka zargin cewar jin cewar zaka je kamo shi ne yasa kila aka yi manaƙisa, tunda ana zargin cewar da akwai hannun wasu manya a ƙasa, shine aka yi wata rufa-rufa aka kai ka bursin?
To, za ta iya faruwa kilan hakan ne, tunda manyan ƙasan ba su da kirki. Saboda ni ba na kuka da kowa, ina kuka da manyan mu arewa ne. Yau a ce a Maiduguri nake yau, in Allah da maganan Boko Haram da ta ƙare. Da yardan Allah da ƙarfin Allah.
Kenan
Saboda Maiduguri tana da hanyoyi da yawa wanda Abacha ya bi a Maiduguri da ake samun zaman lafiya a Najeriya ga baki ɗaya.
Na'am, yanzu kenan kwamanda da za a gayyace shi zuwa Maiduguri, kamar a ce wato gwamnatin Maiduguri ta inviting ɗinka, za ka iya ɗaukar yaranka ka je don ganin ƙarshen Boko Haram?
A guje ma zan je Maiduguri. Akwai wani sanata a Zamfara wanda an ce yana biyan yara 100,000 ɗari.